Mu baran addu'a muke nema don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare du, ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron shirin Kafar Kama Gida, za mu shiga a cikin littafin nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Amma injiniya na tare da mu yanzu haka, Rashida Hassan ce take bisa na'urorin sarrafa magana tare da taimakon Zaku Dagara. Ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Mu je. Masu mu, shirin Kafar Kama Gida zai soma tare da taimakon injiniyar yanar gizo wanda aka ce masa Bubakar Manu Bubakar. Barka da yau daga nan zuwa Libya. Na san walakila an shirya a shiga a cikin channel YouTube, a rubuta Grambe TV, ai muna subscribe, a dangwala yatsa, sannan kuma ai ƙoƙari a raba mai yan uwa da mana arziki abin da ake ce masa partage. Za ka samu sabon shirye-shiryenmu da zafi da dumi-dumi duk lokacin da muka dora. Kuma shirinmu muna dora sa ne a kowane ƙarfe 8 na dare in Allah ya yarda. Mausar da mu, mu je a cikin shiri idan kun shirya. Mausar mu, na san dai yanzu kai daɗa an tsima, an tsima, in ko abu ya tsima sai dai aiki. Wannan littafi daɗa fa matakinsa ya kai wani wuri wanda kowa tambaya ta kai, waya labarin zai ƙare ne? Ni ce mu gamu a gidan rediyo da talabijin na duniya, nan ne yar gwada za ta gwadawa. Yanzu abin da yake faruwa ma a wannan littafi shine lokacin da ƙanwarsa ta tafi da wannan zobe a hannunta, sunanta Tsayyaba, shi kuma wanda aka ce masa Zahardini sai koma ya yi zame a cikin wannan majalisa ta mahaifinsa. Yanzu ta kama hanya ta tafi a cikin mota. Allah sarki, ɗan uwanta Zaharaddini ya yi shiru bai ce komai ba. Nan da na hawaye ya koro a idanunsa, ya tuna da mahaifiyansa lokacin da take masa wata huɗu ba. A lokacin da ya tuna sai ya ga kamar gata nan a gabansa, mahaifiyansa tana ce masa a cikin tunaninsa. Zaharaddini ya ce, na'am, komi ka gani na Allah ne, kuma ka yarda da Allah. Mahaifiyansu mace ce wadda take son Allah da manzansa, sannan tana kula da addininta. Tana zamme da mai gidanta zama na amana wanda aka ce masa Alhaji na Muduka. Amma duk da haka, ashe Alhaji na Muduka yana da wata niyya, sai da ya cuce ta. Shi yasa Alhaji Abuba ɗan Hilinge baban Balke yake cewa sana halin mutum sai Allah, ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. Ni kan na yarda da maganarsa. Ku diba matar da ta aifa maka ‘ya'ya, amma a ce zaman da kake da ita zama ne na ka bada ta don a sha jininta ga gunki saboda kuɗi na duniya? Lalle kam, tabbas kuɗi masu gidan rana ne, amma abin tambaya shi ne, shin ina ne za mu a wannan duniyar? Matsalar duniya kwanaki ‘yan kaɗan ne wanda ɗan adam zai yi a cikinta. Yanzu lokacin da yake wannan magana, hawaye suna tarara har suna ɓata masa rigarsa. Sai yake ganin kamar mamarsa tana daddaɓarsa, tana cewa ishiru mana, ka daina kuka mana. Komi na duniya mai ƙarewa ne banda ikon Allah Rabbu Izzati, mahaliccin kowa da komai. Ka yadda da Allah, ka dogara ga lillahi, lillahi wahidun ƙaharu. Allah shine mai biyan buƙatar bawa. Kar ka sake ka sa kanka abin da bai gano ka ba. Lalle Zaharaddini ba a taɓa samunsa da ɓanna ba, kuma ba shaƙiyan yaro ba ne kamar yadda sauran 'ya'ya suke yi idan iyayensu suna da kuɗi. Sai shi Zaharaddini ya ɗauki kansa kamar kowa. Ana yi masa kyakkyawan zato da irin ɗabi'unsa na kirki. Sai dai a cikin tsarin rayuwarsa akwai yaudara kusan biyu wanda aka yi masa, musamman daga ɓangaren ita mai suna Hajiya Mudai. Wannan yaron mai suna Mubarak wanda ya ce masa ka yadda da waccan mai suna Sara, ka bar wannan saboda ita ba ɗiya ba ce, cintatta aka yi. Dalilin haka ne ai aka sauya lamarin daga ita mai suna Salma aka maida shi ga Sara. Yanzu Salma ita ba kowa ce a zamanin baya muke tuna muku irin hasashen da yake da kuma abubuwan da suka faru gare sa. A lokacin nan shikenan sai fir sai ya shafe hawayensa saboda ya ga wayarsa tana kuka.
A lokacin nan shikenan sai ke ce masa, ka ce mu haɗu a kasuwar Kware ko kantin Kware, amma gashi har yanzu ban ganka ba, na zo a gurin. Sai ce ya haƙuri, don Allah gani nan zuwa. A lokacin nan ya tashi nan da nan ya je wanke fuskarsa, ya zo ya ɗauki motarsa, mai gadi ya buɗe masa ƙofa. A lokacin nan ya sa hannu a cikin ajihu ya ɗobo kuɗi ya ce masa anshi. Mai gadi ya amsa ya ce, yallaɓai, ranka ya daɗe, akwai wata matsala ne? Sai ce babu komai, rayuwar duniya ce, in ni tuna iyayena dole sai na yi kuka. Ya ce wannan gaskiya ne. Yanzu lokacin nan shi ke na masu mu, wannan mata ta isa gida, ita cewa ita ce mai suna Tsayyaba, kanwar Zaharaddin. A lokacin da ta isa gida, an buɗe mata ƙofa, ta shiga a cikin gida da mota, ta sabka, aka yi mata gaisuwa ta musamman, ta zo ta zauna. A lokacin da ta zauna shikenan ta sake ɗaukan wayanta. A'a, wannan yana tabbacin cewa magana da mai gidanta ya mata da kuma waɗannan ma'aikatan suka ce mai gida tafi hannun gaskiya ne. Mun koma muku baya ne don ku fahimci wannan littafi. Yanzu lokacin nan shikenan, yanzu tana nan zaune, mai gidanta ya tafi, ga kuma zobe ya samu. Sai take cewa in dan kwana 2 ne ai, kamar gobe ne da yardan Allah. A lokacin nan ta sumbaci wannan zobe, shikenan ta ji daɗi, ta rungume ƙirjinta ita da kanta. Ta ce na san mai gidana zai yi farin ciki ga abin da yake buƙata, gashi nan na samu. Yanzu a wannan labari ma rama mai suna ko ɗebo da zafi baki ne shine Hajiya mu dai yanzu kwana 3 aka bata, ta amince. A lokacin nan shikenan sai ta tashi ta yi wanka, ta ɗauki riga ta sa. A lokacin nan shikenan rigar da ta sa mai ɗan tsawo ce, tana zuwa daidai ƙwabri, amma a ƙasan ta wando ne. A lokacin nan ta ɗauki akwai wani ɗan ƙaramin ɗan kwali nan irin wanda ake sa mai tsaya daidai kafaɗa ko kuma ɗan wanda mai kama da hijabi, amma ba hijabi ba ne. A lokacin nan shikenan tana da agogo a hannunta, ta ɗauki gilashi ta sa, ta kalli kanta, lalle kam ta haɗu, amma sai dai cikinta yana bunƙasa. Yanzu kai cikinta ya bayyana, ita wadda ta haife ta ita ce mai suna Sara, ta san da mahaifiyanta tana da ciki. Ita ta shiga cikin ɗaki ta fara sheƙa kuka, kuka mai ƙarfi. Ta ce ikon Allah, yanzu haka abin ya kasance mamata tana tunƙafo da ciki wanda yake na banza ba bisa aure ba. A lokacin nan take cewa ya Allah, ka shiryar da mai shiryuwa, Allah ka shiryar da mahaifiyata. Wannan kuskure da mahaifiyata ta yi wanda na biya mata na bita, yau ga shi ga abin da ya faru gare ta. Amma duk da haka ita yadda take cewa mahaifiyata wai sai faɗa take da babban murya, eh wai tana da magaji. Wannan maganar ta yi muni, in ji mai suna Sara. Sara lokacin da ta shafe hawayenta ta ɗauki wayarta ta kira 'yar uwarta mai suna wa sunanta Salma. A lokacin da Salma ta ga wayarta sai ta ɗauka. Assalamu alaikum 'yar uwata yayata. Ta ce amin wa alaiki salamun ƙanwata mai tsada. Kar a ce dai kin tafi gida ne wurin su baba. Ta ce mm. Sai ta ji tana shashsheka. Ta ce a'a Sara, me ya samu ne? Me ke faruwa kike yin kuka? Sai take cewa ai kuka ya zama wajibi a gare ni. Ta ce me aka yi? Waye rasa danki ne? Babanki da rai, mahaifiyanki da rai, to me na kuka? Sai take cewa ai ba sai baban mutum koma masa ta mutu ne yake yin kuka. Sai ta ce to me aka yi? Ta ce duniya. Duniya take kuɗa ta da tsumajinta masu zafi sosai. A lokacin nan sai mai suna Salma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sara ta ce yaya, me kike so in faɗa miki ne? Ba na ji 'yan iya magana na cewa ba irin karin maganar cewa wai in duniya bata baka kashi ba ta zuɗi ba tsumaji. Wannan magana an daɗe ana yin ta, kuma sannan wannan magana in ka tsaya ka yi nazari, duk wani mai kauɗi a duniya sai duniya ta labta masa kashi. Shin wannan magana bata zan gaskiya ba? A lokacin nan sai take cewa wannan abin ne na tuna da shi sai ni ga haƙiƙanin gaskiya magana su gaskiya ne. Sai take cewa to me aka yi? Ta ce haba, menene ma ba a yi ba? Ni da ni bi son rai Ta ce maganar da aka murƙushe, in ji mai suna Salma, mahaifinmu ya yafe miki, sannan menene na tashin hankali? Sai take cewa to ai ba daga nan take ba. Sai take cewa to me yayi saura? Mamata, mamata. A lokacin da ita mai suna Salma ta ji haka, ta san mamarta sun rabu da mahaifinsu kuma akwai matsala mai ƙarfi tsakaninsu. Menene Sara take magana a nan? Tana nufin kenan mahaifiyanta mahaifinsu ya shirya da ita koko me? Koko tana nufin mahaifiyanta ta shiryu ta koma mutumniyar kirki? Shine yasa take kuka? Koko don mahaifiyanta tana ɗauke da ciki na banza, dattijuwa wadda ta rena dattijancinta? A lokacin nan shikenan, a wannan littafin mahu mu, sai ita mai suna Salma take cewa ki daina kuka, ki daina kuka dan Allah. Ba mai gidana a gida yanzu, yana gurin aiki, amma in ya tafo zan nemi alfarma gare sa, zan zo in same ki. Ta ce a'a, kar ki zo anan, ni ce ya kamata in zo saboda ni ce ƙauna. A lokacin nan shikenan sai take cewa shikenan, na ji, sai in kin so. Yanzu lokacin da Salma ta aje waya, abin ya ɗaure mata kai. Salma ta yi shiru a tsawon wani lokaci. Nan da nan ta shiga damuwa sakamakon ta ga ƙanwata ta shiga damuwa, wadda suke ubansu ɗai jininsu ɗai. Wannan ya sa ta shiga damuwa. Amma can baya in kun tuna, ubansu ɗai, amma Sara bata shiga damuwa ba duk da jininsu ɗai ne, amma ta bi son rai da duniya da yadda mahaifiyanta ta so da ita. Duk abin da za ka yi, malami, ka zantuna Allah. Sannan duk abin da za a yi, a zantuna baya. Ba shine suka ce waiwaye adon tafiya ne ba? Yanzu a wannan magana ma mu na wannan littafi, can mutunanka sai gashi ya zo a wannan kasuwar Kware. A lokacin da ya zo kasuwar Kware, sai suka haɗu da wannan yaro wanda aka ce masa Mubarak. Kasuwar Kware wani ma keken shago ne a gare su nan, shiwa shi Zaharuddin. Da lokacin da ya ce masa Mubarak, bismillah. Suka shiga a cikin biro na cikin wannan shagon, suka zauna inda mahaifinsa yake zama, shi Zaharaddin ya zauna. A lokacin nan sai yake ce masa, Mubarak, na ɓata maka lokaci, ka yi haƙuri. Sai ce ai buƙatar dara kasawa, ko da lokaci na ya ɓaci, ni dai abin da ka ce in ka bani shi, to shi kenan, ai komai ya ƙare. Zan iya yafe maka lokacin da nawa ya ɓaci a zaman jiranka. Zaharaddin ya yi dariya, ya ɗaga fuskar sai ya kalle sa. Ya ce masa, Mubarak, ina iya maka tambaya? Ya ce ƙwarai kuwa, me zai hana? Sai ya ce masa, sai jayo wani tiruwar ko wani ma'ajin kuɗi a nan, akwai kuɗi ɗaɗɗaure. A lokacin nan sai ya ɗauko kuɗi, sai yana ajiya bisa teburi na gabansa, yana ajiya, yana ajiya, aƙalla sai da ya ajiye kuɗaɗe sun kai kusan miliyan 10 ɗauri ɗauri. Sai ce masa, Mubarak, ya ce na'am. Idan na tambaye ka tsakaninka da Allah, shin waɗanga abin ne suke son su wahalta ka ko su sa ka a cikin wani ruɗu na duniya? Kuɗi kenan, kuɗi yake nuna masa, kamar ka kalli fim, sai yake nuna masa kuɗin, ya ce waɗanga abin ne suke so su sa ka ruɗu, sannan su sa ka cikin wani rikicin tashin hankalin duniya? Wa yake nuna kuɗin? Shine Zaharuddin. A lokacin nan shikenan Mubarak ya yi shiru, ya ce ka amsa min tambaya ta, zobenka yana kusa kuma zan baka shi, duk da ba naka ba ne, na san dai walƙila kana da buƙata. A lokacin nan yaron nan ya daɗe bai yi magana ba, ya ce kaga ba mu da lokaci, kai lokacinka ya ɓaci, ni ma ina da buƙata, ka amsa min tambaya ta. A lokacin nan Mubarak nan da nan hawaye sai zo masa idanunsa, nan da nan tsoro ya kama sa, jikinsa ya fara karkarwa. A lokacin nan sai yake ce masa, Zaharaddin ya ce masa na'am, wane ne bai son kuɗi a duniya, in ji mai suna Mubarak? Sai ce to Mubarak, kowa yana son kuɗi, amma idan za ka nemi kuɗi, wani iri ya kamata ka nema? A lokacin nan sai shi Mubarak cike da mamakin tambayoyin da Zaharaddini yake masa, sai yake ce masa ba laifi. Sai ya ɗauko wata jikka ƙarama wadda ya taho da ita, sai ya jaye majayi yana son ya sa hannunsa. Sai ke cewa bar in hiddo maka zoben in baka, tunda kai duk kuɗin da ka gani a wurinka kuɗi ne. A lokacin nan shikenan sai Mubarak ya ce dakata mana.
Sai ke cewa, to meye amfanin mutum baya da kuɗi? Sai ce akwai amfaninsa, akwai amfaninsa. In ji wa? In ji mai suna Zaharaddini. Ya ce ni ɗan mai kuɗi ne, na gadi kuɗi ga mahaifina. Amma shi kenan kuɗi ne zai sawar mutunci ya zube? Yanzu kana son mutuncin ka ya zube kai? Sannan kana so ka shiga cikin wani tarko na Allah? Zaharaddini yake faɗa masa wannan maganan. Mubarak yake cewa, kai wannan maganganun da kake mini wani iri ne shin? Sai ya ce masa, Mubarak ya ce na'am. Duk da ban tsohe ka da yawa ba, amma na san abin da kake nema su ne kuɗi. Idan an baka wani abu ne ka nemi zobe na mahaifina, to ɗauki ga kuɗi na miliyan 10, ka bar maganar zoben nan. In ko zoben kake so, ka bar miliyan 10 nan in baka zoben. Amma ka san menene? Zaharaddini yake ce masa, ka san menene? Mubarak ya buɗe idanunsa, sai ya ce buɗe idonka da kunnenka, ka saurare ni da kyau. Duk kuɗin da ka gani akwai asalinsu. Sai yake cewa, Mubarak, ina mai tausaya maka sosai. Wane ne za ka ba wannan zoben? Ko menene za ka yi da shi? Duk abin da ka taɓa nema gare ni ban taɓa hana maka ba, amma wannan ya sa muna gardama a yau. Sai ni ga na san kuɗi ne kake so. Abin da aka baka neman zoben bai kai wannan ba, ɗauki wannan miliyan 10. Mubarak ya yi ajiyan zuciya, ya yi huci. A lokacin nan shikenan Zaharaddini ya ce, ko in ka maka zoben ne? Sai Mubarak ya yi haka da kai. Yanzu Mubarak yana tunani da magana guda biyu. In ya ɗauki miliyan 10 da walakin goro cikin miya. In ya bar zoben da walakin goro cikin miya. In ya tafi ba miliyan 10 ba zobe, ya je ga shi ga kan kura da shi mai suna Hadi ɗan baba, ko ya za ta ƙare? Ya amshi miliyan ɗinsu biyu. Yalla za su karɓi abinsu ko ko a'a za a yi wata iri ne? Shin a ganin ku shi Mubarak bai sa kansa tsaka mai wuya ba? Na ji cewa kakin nan suna cewa shi dai mai kwaɗai bai mutuwa sai ya yi kumya. Ka aje wannan ka rubuta, malami ko malama. In dai an ce mutum makwaɗaici ne ko an ce ke makwaɗaiciya ce, to sai mutum ya yi kumya kan ya mutu. Don haka duk kwaɗayina bai kai in haɗa halshena ba. Yanzu a lokacin nan shikenan a wannan littafi ma mu abin da yake faruwa, sai ga Kaifi ya zo, Kaifa Kafafa. Ni ban san daga ina ma yake ba. Kaifi daga RM hantun ga gisasi o Istanbul ba. Awo Kaifi ba. To lokacin nan shikenan ma mu abin da ya faru, o dangani go koy no. O yawo ne no kani go koy yawo. Ai Kaifi. Ibrahim to irin mutum irin bai bani. A lokacin nan shikenan wani abokin aikinmu ne da aka ce masa Ibrahim Kaifi na RM shine ya ziyarto mu kai tsaye a cikin ɗakin magana. Mai magana da harshen Zabarmanci in kuna ce. Yanzu yarinyar nan wadda aka ce mata wa sunanta Tsayyaba. Tsayyaba magariba ta yi. Tsayyaba ta ƙare duk abin da take yi. Babu inda za ta tafi, mai gidanta baya nan. A lokacin nan in ta jima ta kalli zobe a hannunta, shikenan ta ta shiga harkokinta a cikin gida. Kalli wannan, duba wannan, haka dai sai da barci ya ɗauke ta. Kimanin ƙarfe 12 na dare, a lokacin nan sai ta ji ana daddaɓa ta a cikin mafalki. A lokacin da ake daddaɓa ta sai ana kiran Tsayyaba, Tsayyaba, Tsayyaba. A Tsayyaba sai ta tashi, ko ca take mai gidanta ne. Tana tashi sai ta ce, "Mai gida, barka da zuwa." A lokacin nan shikenan ta kalla ta kunna wuta, ba mai gidanta a ɗaki. Yanzu ta gigice tana tsammanin ko ɓarayi ne ko kuma wani ne ya faɗo mata don buƙatar shi. A lokacin nan shikenan kamar yadda zoben nan ya yi ma Zaharaddini, sai ce, "Tsayyaba, gani a wurinki kuma a cikin hannunki." A lokacin nan shikenan ya ce, "Kalli hannunki." Ta kalli hannunta, zoben nan ya yi jajajir wanda yake yana walƙiya ne.
A lokacin nan shikenan, nan da nan ta ji majiriya a hannunta, ta gigice za ta tsaga ihu. A lokacin nan ya ce, ai kuwa da kukanki na banza ne, ba zai iya taimakon ki ke ceto ba. Ki zauna in faɗa miki labarin da baki sani ba. A lokacin nan mutumniyar ka tsayyaba jikinta yana karkarwa. Kun san ya mace wani lokaci mafi yawa da wani abu ya faru, yanzu kana ganin an kubce da fitsari. A lokacin nan shikenan wannan mata mai suna wa sunanta Tsayyaba, nan da nan ta fara fitsari saboda tsoro, babu mai iya cetonta a wannan wuri a lokacin da yake mata magana. Lalle hankalinta ya tashi. A lokacin nan ya ce mata, Tsayyaba, ta ce na'am. Kina tsammanin Zaharaddini bai hiki sona ba? Zobe yake ce mata haka. Kina tsammanin banza ne ya bada ni gare ki? Shikenan, tunda kina iyawa, yanzu ga fili ga doki ga masu kayi. Sharuɗa na ga su kamar haka Tsayyaba. Kin buƙaci zobe an baki. Da haka sharuɗa na su ne, ina da buƙatar jini, jini kuma duk lokacin da na tambaya. Bayan shi, ki aje ni a cikin wani ɗan ƙaramin akwati wanda Zaharaddini ya baki kika zo da shi, ki sa ni a ciki in kwana, washe gari ki zo ki buɗe ni, ki yi mini gaisuwa in baki sauran amsa. A lokacin nan sai yake cewa, kin san ni wane ne? Ni mashajini ne, daga hannun mahaifinki nake. Ni ni sha jinin mahaifiyanki, ni ni sha jinin ‘yan uwanku guda uku wanda aka haife ku ko biyar. Sannan kuma kuna kan hanya. Abin da ya sa kwananku yake gaba, da yake mahaifinku ya riga ku. Ni ina aiki da jini, kuma ni ina ba da kuɗi. Don haka, in dai duniya da kuɗi kike so Tsayyaba, to kin samu. Ko miliyan nawa kike so Tsayyaba, kin samu. Amma ki sani, ko dai ki ba da mijinki, ko kuma ki ba da yayanki, ko kuma ki nemo min jini duk inda za ki samu. Wannan shi ne tarkona. Tsayyaba, ba a wane bakin banza, in bai sha dare ba ya sha rana. Ga abin da ya faɗa mata. A lokacin nan sai ya ce mu kwana lafiya sai gobe. Zoben yana hannunta tana kallonsa, yana ja nan da ne ya fara komawa, sai da ya koma yadda yake yana walƙiya tas kamar azurfa. A lokacin nan shikenan, a wannan zamani ta fahimci ta yi fitsari, a inda take sai ta ga alama. Yanzu kai hankalin ta ya tashi. Ta ɗauki wayanta tana kiran yayanta, yayanta ba ta samun shi a waya. A lokacin nan take cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta je ta ɗebe wannan zobe ta sa cikin wannan ɗan akwati. A lokacin nan ta rufe, ta zo ta aje, tana kallonsa cikin akwatin da ta sa, tana kallon akwatin. Sai ta riƙe bakinta haka, ya haka kamar yadda ni yanzu. Tana tambayar kanta. Masu sauraronmu, za mu sha ruwa mu koma aiki. Kun san shi rai goro ne, ruwa aka bashi. Mu yi haƙuri ‘yan uwa fa.
ليكن.